Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin nan da muke karanto muku littafin Mahaifiya tare da ni, Adam Abdullahi. Ministan lafiya da kanshi ya yi wa ministan shige da fice waya akan a dawo da visar tasu zuwa ranar maimakon kwana 2 masu zuwa. Cikin nasara suka samu kujerar masu zuwa Germany daga jihar Katsina. A safiyar ranar suka wuce Katsina. Inna Aina'u Ahmad da kuma wani ƙwararren likita daga asibitin da suka baro suka tafi. A hannun Abbas, Barista Al'amin, wato mijin Aina'u, da kwamishina suka danƙa wa komai. Ƙarfe 10 suka isa jihar Katsina, suka sauka a wata hotel kusa da filin jirgin sama. Ƙarfe 1:30 jirgin su ya ɗaga zuwa Germany. Bayan wasu lokuta suka isa ƙasar. Tuni motar asibitin da suka kama ta zo ta kwashe su. Har a sannan Inna bata farfaɗo ba, sai dai kuma tun a Najeriya aman jinin nata ya tsaya. Ba tare da ɓata lokaci ba likitoci suka fara aikinsu, sai da suka shafe awa 3 a kanta sannan Allah ya yi ikonsa ta farfaɗo, sai dai ko hannu ba ta iya ɗagawa saboda laushin da jikinta ya yi. Sun sha matuƙar faɗa wurin likitoci, a cewar su sakacinsu ya yi yawa. Bayan kwana 3 jikin Inna ya kyau sosai har ta fara ɗan yin magana. A Najeriya kuma har a sannan Ikalas ya ƙi cewa komai duk da ɗan banzan dukan da ya sha. Anisa kuwa kullum sai ta kira ta yi kukan munafurci. Sam hankalinta yanzu ba a kwance yake ba, kasancewar har yanzu Inna bata mutu ba. Duk sanda ta kira su burinta kawai a ce Inna ta rasu. Ga uwa uba fargabar kama Ikalas da aka yi, duk da tana da tabbacin cewa ba zai faɗi sunanta ba, to amma fa shari'a saɓanin hankali ce. Sam kasa samun nutsuwa ta yi da duk wani wanda ya san ƙudurinta. Da yammacin ranar ta kasa zaune ta kasa tsaye, tana ta faman Safa da Marwa a falanta. Kiran mominta ne ya shigo, ta ɗauka da hanzari, dama kiran take jira tuntuni. Ɗagawa ta yi kana ta nufi uwar ɗakinta ta kulle gudun kada Abbas ko wani ya danno kai, duk da tana da yaƙinin babu mai jinta. Ko cikakkiyar gaisawa ba su yi ba Anisa ta ce, "Momi, ya za mu yi ne? Mutumin nan fa yana hannun jami'an tsaro." Momi ta ce, "Shi sa ma na kira ki na ji ya za mu yi. Na kasa zaune na kasa tsaye, ban cika so issues su riƙa kaiwa wurin jami'an tsaro ba." Anisa ta ce, "Ni kaina Momi, lokaci kuma na ƙurewa, na san suna nan suna matsa bincike." "To kin san yanzu abin da za a yi?" Momi ta tambaya. "Ina ganin yayarki ce za ta yi ɓadda kama da iske yaron, mu ga yadda za a yi." "Yes, hakan ya yi kyau. Allah ya sa mu dace," Anisa ta ba da amsa. Washe gari Libabatu yayar Anisa ta yi shiri cikin wasu matattun kaya, ta yafa wani matsiyacin gyale, kai da ganinta za ka yi zaton talauci na ɗawainiya da ita. Abinka da gwanayen iya makirci, dab da za ta ƙarasa ta fashe da kukan ƙarya har ta ƙarasa ofishin 'yan sanda, ta shiga reception ɗin tana goge matsi matsin ƙwalla, ta gaida wasu jami'ai biyu da ke tsaye suna magana da wani mutum. Bayan gajeriyar mujadala suka sanar da ogansu, aka barta ta shiga gurin shi, amma ba su ba da belin shi ba saboda criminal offense ake zargin shi da shi. Barista Al'amin ne ke zaune gaban teburin ɗan sandan da ke tsare da Ecolas, ya miƙa mishi hannu suka gaisa cikin girmama juna. Baturen ɗan sandan ya ce, "Sai ka ji kira rana tsaka ko?" Barista ya ce, "Ai mu kiran muke nema a koda yaushe, an samu wani ci gaba ne?" Baturen 'yan sanda ya ce, "Ɗazu wata mata ta zo ta gana da wanda muke tuhuma, ta ce mana sunanta Naja'atu, kuma ita kanwar babar shi ce, ta buƙaci kuma mu ba da belin shi amma ba mu bayar ba. Na sanya abin ɗaukar magana ba tare da sanin su ba, na naɗo duk abin da suka faɗa. Insha Allahu da hujjar da muka samu za mu iya tattara mu kai su ga kotu." Ko da DPO ya zo nan a zancensa kawai sai ya ɗauko wayar shi ya ɗan yi latse-latse ya miƙa wa barista wayar. Barista ya ƙara sautin murya ya fara sauraro. "Salamu alaikum." Shiru ya biyo bayan sallamar, sannan daga ɗayan ɓangaren Ekalas ya ce, "Waye?" Libabatu ta ƙara cewa, "Liba ce, tashi mu yi magana." Daga ɗayan ɓangaren Ekalas ya ce, "Ke wace ce?" Liba ta ce, "Ka san Anisa?" "Baka san Anisa ba." Bata jira amsar shi ba ta ce, "Yayarta ce ni." "To yanzu ina kuɗi na? Kin san dai na gama muku aikin ku ko?" Ekalas ya faɗa. Liba ta ce, "Ai matsalar bata mutu ba, mu da muka ce ka kashe ta, ai kashe ta muka ce ka yi, kuma kaga bata mutu ba." Wani shi'uman murmushi Ekalas ya yi sannan ya ce, "Ta mutu ko kar ta mutu wannan ba matsala ta bace. Abin da na sani shine kun ce ne mata allurar guba kuma na yi, ko ku cika min kuɗi na ko kuma na tona wa kowa asiri." Cikin sassauto murya Liba ta ce, "Duk me ya kawo wannan maganar? Zuwa na yi dama da wani alkawarin kuɗin, muddin ka rufa mana asiri mun yi alkawarin kuɓutar da kai ko ta halin ƙaƙa, kai dai kawai kada sunayenmu ya fito." Barista na gama jin iya nan ya kashe muryar cike da murmushi ya ce, "Wannan kaɗai ya ishe ni hujja, ka yi aiki mai kyau DPO, na gode sosai." Zaune suke akan wata doguwar kujera mai laushi, kowanne da waya a hannunsa yana latsawa. Gefe kuma Inna na kwance akan nata gadon, ta yi kyau cikin wasu riga da wando masu taushi da kauri saboda yanayin sanyin garin. Ta yi kyau abinta, ta ƙara ja, dama abinka da farar, dama abinka da fara, sai dai ta ɗan rame dama kuma wannan sai a hankali. Daga gani tana samun sauƙi sosai.
Kan uban can, Ahmad ya faɗa yana miƙewa da cikin tsananin fusata. Ita ma Aina'u miƙewa ta yi ta ce, "Yaya, lafiya kuwa?" Bai ce komai ba illa miƙa mata wayar hannun shi da ya yi, ya fice daga cikin ɗakin, fuskarsa na nuna tsananin fushi. Ita ma ta biyo shi a baya. Tafiya yake tana bin shi a baya, ta kasa nutsuwa ta saurari abin da ya bata. Ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada domin hutawa ya yi wa kanshi matsuguni, sai a sannan ta yi ajiyar numfashi ta sake buɗe wayar, dan tuni ta shiga yanayin tsaro, wato security. Dama kowannensu ya san lambar tsaron ɗan uwansa. Fuskar waya tana kan dandalin sada zumunta na Let's Chat. Illo ta gani an rubuta, ma'ana sirkina. Gabanta ne ya ɗan faɗi ganin lambar mijinta. Ta ta maza ta kunna saƙon da ya turo na ƙarshe, sai da ta saurara kusan sau 10 sannan ta rufe wayar. Sai dai sam babu alamun mamaki a fuskarta. Ahmad ta kalla, sai dai ga mamakinta idan shi na kanta yana jiran ya ga yadda yanayinta zai sauya. Ganin ba ta da niyyar cewa komai ne ya sanya ya ce, "Ki ce min ba matata ba ce Anisa Illo yake zargi?" Har a sannan ba ta ce komai ba. Ya sake cewa, "To da fari ma menene ya kawo sunanta a cikin wannan kes ɗin?" Murmushi Anisa ta yi ta ce, "Yaya kenan, tun farkon auren ku me na ce ma? Ka manta a lokacin ƙaryata ni kai? Tabbas biri ya kama da mutum. Ba na mamaki sam, ni dai kawai abin da zan ce, idan aka tabbatar da zargin nan a kanta, babu abin da zai hana ba mu sa an ɗaure ta ba. Babu ruwanmu da kasancewar ta matarka." Ko da Aina'u ta zo nan a zancenta, kawai juyawa ta yi da niyyar ci gaba da tafiya. Ahmad ne ya dafa kafaɗarta, haka ne ya tilasta ta juyowa. Ta kuyi ɗaya biyu ya ƙarasa dab da ita, sannan ya ce, "Ki taimaka kar ki faɗa wa inna maganar nan, dan Allah dan Annabi, har sai an tabbatar da zargin nan a kanta. Ne muke alƙawarin ɗaukar mataki fiye da yadda kike tunani. Please sister." Shikenan ta bashi amsa a taƙaice, ba don ta gamsu da za ta aikata hakan ba. Bayan sati guda duk wani bincike na masana, ƙwararrun baristoci da 'yan sanda ya kammala. Hujjoji da dama sun tabbatar da hannun Anisa dumu-dumu a ciki kamar yadda Aina'u ta ƙudurta. Hakan ta yi, ma'ana sai da ta sanarwa da inna halin da ake ciki. Inna ce ta shawarce ta da ta yi shiru, ita ma za ta nuna tamkar bata san halin da ake ciki ba. Sai da aka kammala bincike sannan, kamar yadda ya alƙawaranta, Ahmad ya samu inna ya sanar da ita halin da ake ciki, yana kuka tare da neman gafararta. A cewar shi taurin kanshi ne ya janyo hakan. A zuciyar inna kuwa jinjina yawan ƙaunar da yake wa matar shi ta yi. Tabbas dan bai da yadda zai yi ne da ya sanya komai bai faru ba. Inna ce ta hana su miƙa lamarin ga kotu, ta kuma hana kowa yi wa Anisa maganar, duk da ba sa son hakan, amma babu wanda yake da ikon yi musu da ita a cikinsu. Sati 2 suka ƙara a asibitin aka sallamo su. A lokacin jikin inna garau, babu sauran abin da ke damunta, sai kuma dokokin da aka shimfiɗa mata. Ta yi ɓulɓul da ita. Shi ko Ahmad damuwa ta sanya shi zabgewa, don ma inna na iya bakin ƙoƙarinta. Abu na biyu da ke damun shi shine tsananin son matar shi da alhinin rabuwa da ita, sai kuma takaicin abin da ta aikata mishi yana ji a zuciyar shi. Idan ya ƙyale ta bai mata komai ba, tamkar mahaifiyar shi, kannan shi da ma shi kan shi ba za su taɓa yafe mishi ba. Haka suka dawo Najeriya, kowa da abin da suke sakawa a ran shi. Sun sha matuƙar mamaki daga yadda Anisa take acting, sam babu alamar ɗare-ɗare a tattare da ita, tamkar ba ta komai ba. Sai dai fa zuciyarta tsananin tsoro ne da fargabar yadda za su yi da ita take. Tabbas ta san shirinsu ba zai zama alkhairi ba a gare ta, amma yaya za ta yi? Inna ce kaɗai ke amsa mata yayin da ta yi sallama ko magana, amma sauran dai ba yabo ba fallasa. Suna yi ne dai kawai sakamakon ganin idon inna, amma ba don haka ba ko kallon banza bata ishe su ba. Shi ku Ahmad ranar kasa kwana yi a sashen nasu, Abdul ɗin shi ya ɗauko ya shiga ɗakin Yusha'u, rungume da shi ya kwana, tamkar wanda aka ce za su rabu. Da safe duk suka taru a falon inna suka karya, fuskokinsu ɗauke da farin ciki tamkar komai bai faru ba. Bayan sun gama karyawa ne sabuwar mai aikin nasu da suka ɗauko ta zo ta gyara wurin. Hira suke ɗan taɓawa jifa-jifa, kowa ya binne damuwarsa a cikin zuciyarsa. Inna ce ta yi gyaran murya, duk suka mai da hankalinsu gare ta. Cikin tattausiyar murya ta ce, "Anisatu." Gaba ɗaya suka zubo wa Anisa ido, jikinta ya fara kyarma tamkar ta saki fitsari, amma sai ta dake ta yi murmushi ta ce, "Na'am innata." Murmushi inna ta yi da ba za ka gane na meye ba, ta ce, "Me na yi wa rayuwarki kika zaɓi ki kashe ni?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu mako mai zuwa domin jin yadda rayuwar Anisa zai kasance a cikin wannan gida tare da ni Adam Abdullahi, da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tashar tamu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri inda muke karanto muku littafin Mahaifiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda suka taru a falo, inda ta ƙwalla wa Anisa kira inda take tambayar ta, "Shin Anisa, mene miki kike son ki kashe ni?"
Babu wanda ya tsammanin jin hakan daga bakinta. Anisa kuwa ji ta tamkar an kwaɗa mata guduma a ka. Bata jira amsar ta ba, ta ci gaba da cewa, "Kina da hujjar da zaki tanadar wa Allah idan kika kashe ni? Me rayuwata ta rage miki? Me ribar ki na raba 'ya'ya da mahaifiyarsu? Menene a cikin rayuwarmu da kike son ganin bayanta? Shin dama kin shigo rayuwarmu ne don rusa mana farin cikin mu? Ko kuma kina so ki tabbatarwa da duniya cewar kin shigo cikinmu ne domin ki mallaki dukiyar da ke gare mu? Kin san ya muka yi muka tara dukiyar tamu? Shin me yasa kike tunanin cewa ‘'ya'yana su ne min biyayya fiye da ƙa'ida? Kin riga kin haihu, kin san ciwon ɗa, kin kuma san daɗin mahaifiya. Me yasa kika shiga wannan alaƙar da Allah ne kaɗai ya san iyakarta? Tabbas yau zan baki labarinmu da gwagwarmayar rayuwarmu a baya. In dai kika ji labarinmu kuma baki ƙara ba, to tabbas babu zuciya a ƙirjinki." Gaba ɗaya falon ya shiru, ba abin da ke tashi sai ƙarar na'urar sanyaya ɗaki. Da hannu Inna ta yi wa Aina'u nuni da firij, ta fahimci me take nufi, kawai sai ta miƙe ta nufi inda yake, ta buɗe ta ɗauko gorar ruwa. Tsiyayawa ta yi ta rusuna ta miƙa wa Inna, ta karɓa ta kwankwaɗe, sannan ta ajiye kofin. Ta ci gaba da cewa, "Kamar yadda kowace uwa take gwagwarmaya da 'ya'yanta, take sadaukar da farin cikinta don nasu farin cikin, to ni ma hakan na yi. Ba zan taɓa mantawa ba, shekara kusan 25 da suka wuce. Wata rana daga cikin ranakun da ba zan taɓa mantawa ba, ranar ta kasance ɗaya daga cikin ranakun baƙin ciki na. Sai nake a faffaɗan tsakar gidanmu da ya kasance mafi girman gida a ƙauyen da muke rayuwa. Sanye nake da riga da zani da kallabi, ina daka daddawar da zan ɗaura sanwa rana da ita. Aina'u ce maƙale da ni a baya, rigimar ta ya hana ni na ajiye ta na aiki na. Lokacin bata fi shekara 2 ba. A can gefe kuma a bashi ne ke wasan ruwa kusa da makwarara. Shekarunsa ba za su wuce 4 ba. Na yi maganar, na yi maganar, amma kamar ziga shi nake yi. Gudun kada na yi rana a girki ya sanya na rabu da shi, ya ci gaba da rashin jin nashi. Madibbo ne ya shigo da gudu, ya butu-butu da garin tuwon da na aike shi niƙa. Sai haki yake yi. Na saki taɓaryar da ke hannuna na isa gare shi, rungume shi na yi ko zai dawo nutsuwar shi. "Menene Madibbo na, me ya faru?" Tambayar da na riƙa jera mishi kenan. Cikin tsamin baki na yaranta ya ce, "Wasu mutane ne da shanduna suka biyo mu." Bai karasa magana ba makwabtana suka shigo da hanzari ba sallama, lamarin da ya ƙara taya min da hankali kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu mako mai zuwa domin jin yadda rayuwar Anisa zai kasance a cikin wannan gida tare da ni Adam Abdullahi. Da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tashar tamu.